Ina ma'aunin da za a ci Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabo an iya wuce shi ko an iya nasara a kansa, baya ga waɗannan kaɗan daga cikin abubuwan alherin da na gaya maka yi al'umma? Wane ne kamar sa?
Wai
matashi mai amana, mai mutunci, mai alheri. Wallahi ba san shi ba ne ba. Ba takarar wai chairman da muka matsa shi ya zo yayi ba saboda nagartarsa ba. Takarar gwamna ma idan ya fito, wallahi kare shi sai wahidul qaharu. Me kake nema a takara ne? Ba nagarta ba, ba sanin ya kamata ba? Ka ɗauko mutum wankakke suka yi mana wannan san zuciya, ka ce mu ƙyale su. Duk mutumin da ya mana haka karamar kuma Gwale, duk lokacin da ya zo da buƙata, ba na cewa kashe ko zai nemi buƙata ba ne ba, to duk buƙatar da ya zo ita, ni zan jagoranci sai na barar da ita.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, ya sani cewa shi ma ƙarya yake ce zai yi baccin nan, ba zai yi ba. Hausawa sun yi gaskiya da suka ce duk wanda ya sai da tururin abinci sai a bi shi da ƙarar sulalla. Shugabannin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Gwale sun yi mana abin da suka ga dama, sun yi mana son zuciya da son rai, yayin da Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabo ya haɗe dukkanin wata dama da kake buƙatar ka fitar da mutum don ya jagorance ka, don ya shugabance ka, sai zamanto sun manta da haka. Sun manta Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabo kamar shekara 3 da ya wuce, tun kafin kakar zaɓe, sun manta irin gudunmawa da ɗawainiya da ya dinga wa jam'iyyar APC da shugabanninta da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da 'yan midiya, wanda shine mutumin da in dai maganar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ke, shi yake siyan slot a aljihunsa. Ba fa ɗan siyasa ba ne ba, ɗan kasuwa ne. Balle ka ce ya ci amfanin siyasa yanda abin da ya mata daidai ne. A'a, ba ɗan siyasa ba ne wanda ya karɓi mulki ba, shi da dukiyarsa. Lokacin da muka shiga kamfen, Allah kaɗai ya san motocin da ya siya, riguna, bana, poster da duk shugaban nan na ƙaramar hukumar Gwale da jagoransu duk sun manta da wannan. Aka zo aka shiga harkar shari'a. A harkar shari'a na Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabo shine mutumin da ya fara taron addu'o'in nan da aka yanke yanken shanu da raguna, duk aka bayar sadaka don Allah ya ba mu nasara. Duk wannan bata isa an kalla ba. Shine mutumin da ya ba da filaye mai sunan fili ga 'yan midiya gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, duk aka manta da wannan. Shi wanda an kama kuka yake ya je ya ɗebi mutane daga gidan bursin wanda ba shi ya musu katutu, ya ba da empowerment, ya ba yara ɗalibai kuɗin makaranta, ya ba da uniform, ya ba da abinci, ya ba maƙota abinci. Shine gidan ɗaurin aure, shine gidan. Me kake so mutum ya maka da ya wuce wannan? Yau shugabanninmu suka zamanto summun bukumun. To duk mutumin da muka ce ya mana haka, dama mun ce wannan ba ita ce ƙarshen siyasar mu ba. Wanda yake tsammanin cewa zai rufe siyasar Ibrahim Mu'azzam Mabo, yanzu muka shigo. Saboda me? Ina tare da Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabo, ya nuna soyayya da ƙauna da amana, ina tare da shi. Waɗannan shugabanni kuma, musamman ma namu na ƙaramar hukumar Gwale, kashe kwabo, shugaban ɗauki ɗora, shugaban da in ka bibiya haƙiƙanin gaskiya za ka cewa ya ma sauka daga shugabanci, domin lokacin da aka yi takara ya tafi yin takara tare fa da yana da kujerar shugabancin ƙaramar hukumar Gwale, amma bin Zubair ya zo sama taka ya ɗauke shi ya nana shi da ƙasa. Saboda me? Saboda rashin mu'amala, saboda rashin alheri, saboda rashin sanin mutunta al'umma, kuma saboda zarge-zarge da suka yi masa yawa. Domin shi ne shugaban ƙaramar hukumar da na sani daga bashi MD gidan zu, kana ji kana gani yadda zargi yayi yawa, yadda aka hallakar da miliyoyin kuɗin al'ummar jihar Kano, wanda aka watso shi aka wajarar da shi. Daga nan ina zai tsake wani farin jin da za a ce zai shiga takara? Kana jin zarge-zarge suka mai yawa. Yanzu haka kuɗin yaro wanda ya takarar kansila a ɗore ake zargi ya karɓi sama da naira miliyan 1,700,000. Wannan wani irin shugaba ne?
Ka faɗa ka ce zarge-zarge.
Dala in ba rami, me kawo rami? Yau an yi proving magana da abin da aka tana EFCC, ai ka san magana ta fi gaban maganar wasa. To a je wannan ma, yanzu ina ma'aunin da za a ci Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabo an iya wuce shi ko an iya nasara a kansa, baya ga waɗannan kaɗan daga cikin abubuwan alherin da na gaya maka yi al'umma? Wane ne kamar sa?
Wai
matashi mai amana, mai mutunci, mai alheri. Wallahi ba san shi ba ne ba. Ba takarar wai chairman da muka matsa shi ya zo yayi ba saboda nagartarsa ba. Takarar gwamna ma idan ya fito, wallahi kare shi sai wahidul qaharu. Me kake nema a takara ne? Ba nagarta ba, ba aminci ba, ba amana ba, ba alheri ba, ba sanin ya kamata ba? Ka ɗauko mutum wankakke suka yi mana wannan san zuciya, ka ce mu ƙyale su. Duk mutumin da ya mana haka karamar kuma Gwale, duk lokacin da ya zo da buƙata, ba na cewa kashe ko zai nemi buƙata ba ne ba, to duk buƙatar da ya zo ita, ni zan jagoranci sai na barar da ita, sai na turmusa ta, kuma sai na kai shi ƙasa da duk waɗanda ya je zaman da su aka. Saboda yau da an ce ma misali Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabo aka ce ba shine na ɗaya ba, rashin adalci. Na biyu ba a ce shine ba, na uku ma ba shi bane, na huɗu ba a ce zo yi haƙuri ba, na biyar ba a ce muna da alƙawarin kaza ba, kawai an bar shi haka. Kai ka san in dai ba shugaba na ƙaramar hukuma lauje bane ba, wanda kansa baya ja, wanda ba yana da ingantattun takarda ta makaranta ba, ka san ba zai haka ba.
Wai cewa suke
Kawai je ka mana wani wanda yake mun ce masa kamun takardarka ta karatu. Na faɗi requirement ɗina, na faɗi takarduna tun lokacin da na fara yin primary 83, na gama 89, da akwai abokan, akwai takarduna. Na ƙalubalanci wannan ɗan takara da aka sa. Na yi magana, na yi junior secondary school a Warure, na gama a 92, na yi secondary a 95, na gama, na je Medway 2009, na karɓi diploma a cikin tsarin computer science. Na ce na je na yi remedial a legal 2010, na ce na karɓi kwali na pre-diploma a 2011, na ce na karɓi kwali na pre-diploma duk a legal, na karɓi kwali na diploma a legal. Sannan na tafi BUK, na je na karɓi kwalin su a 2022, na karɓi kwalin NYSC a 2024, banda kwasa-kwasai da abubuwa da ne. Na ce na ƙalubalanci ɗan takarar tasu, ɗan ɗauki ruwa, in ya isa ya fito da nasu takardun. Awa 24 na bashi, ya kasa. To yanzu daga wannan magana na ba da
Cewa ake yi fa shi gwanin naku shi ba ɗan siyasa bane, ba a layin siyasa yake ba.
Ga mun wanda aka haifa da siyasa.
Kuma duba da
Ba ɗan da aka haifa da siyasa, gogaggen ɗan siyasa.
Duba da wannan zaɓe da ake gani kamar akwai ɗan ƙalubale a cikinsa, dole sai an tsaida nagartacce tsayayye wanda za a gabza da shi.
To wannan tun da aka ce an ba da takarar, wani abun kunya, baka ji mutum ɗaya ya ce ina munna ba, baka ji ɗaya ce yana farin ciki ko a media ko a social media har yanzu.
Wai Ja da baya da rago ne.
Yanzu in tambaye ka, idan da Mu'azzam Mabo aka ba da duk garin nan, wallahi da ya karaɗe da tallansa da fatan alheri. Saboda me? Yau mutane alheri, ya kyauta mutane, ya makarantu, ya masallatai. Wani abin da ya faru a cikin wannan tsarin siyasa yake mana daɗi, in wasu sun ɗauka cewa bamu ji daɗi ba, shine na farko wanda yake tunanin cewa ai ba mu samu riba, mun samu riba. Domin me? Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabo ya fito ya siyasa, har yau ba a samu wanda ya zo ya faɗi mugun aibinsa ba. Muna takama da wannan kuma muna godiya Allah da wannan. Sannan Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabo ta tabbata mun gano maha'intanmu da macutanmu da mazambatanmu da mayaudaranmu, domin a cikinmu akwai Kiriku wanda yake ɗan son zuciya, ɗan biyan buƙatar kansa, wanda yake da yana da halacci irin na siyasa ba zai zamanto cewa ya rinka zama da ɗan takara ya ba da liket ɗin da za a cutar da mu ba. Wai nan namu ne wanda Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabo in zai shiga ɗaka zai shiga tare da shi, ashe maha'incinsa ne. Shine mutumin da banda abin baƙin ciki, abin duniya ya rufe masa idanu da rashin godiya Allah, shine yanzu iya kamar misalin kiran Haidar S Sharaɗa ko irin su Bello Naira Sharaɗa ko irin su jagoran yan adawa Aminu Adam, ku zo ku zo, ai Ibrahim Mu'azzam Mabo amini na ne kuma yana da kuɗi, ba zai taimake ni ba. Ka ji ƙarya. Sai in kun je kun ci masa mutunci, ni kuma zan karɓo wani abu baku, ni kuma zan karɓo wani abu a wurinsa. Irin ka ba da nake tun mu sai yanzu da Allah Ubangiji ya bayyana. Don haka ina gaya ma Kiriku, Kiriku, duk tafiyar da kake ciki bana cikin ta. In ko ta zama dole in yi ta, kana naka ina nawa. Ko da a ce magana gidan Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabo da ake cewa akwai wata gamayya da aka kulla, in an ji wata gamayya an ji sunan Kiriku, to bana cikin ta, saboda ni ina takama da duk abin da na gaya ma zan gaya ma gaskiya. Kiriku in ya ma zance ƙarya zai ma, in kai alƙawari shi sai ya saba, in kai yadda da mu'amalarsa ka amince shi sai ya ha'ince ka. Duk mutum da yake da wannan, mutane suna cewa wai siyasa ƙarya ce. Ni ban yadda ba siyasa ƙarya ba ce. Dama san sai kai maƙaryaci ne. Yanzu na bugi ƙirji na ce duk mutumin da na ciwo amana, ko na zambace shi, ko na yaudare shi, ko na zai ce ciwo mai gida na mutunci ko amina dan ya bani wani abu, ka je ka gaya masa magana, idan ya rufa min asiri, ya Allah ka tona masa.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina faɗa ina ƙara faɗa, duk mutumin da ya mana kankara sai mun manna itace. Kawai wani ya zo ya ruɗe mu da cewa ai ku 'yan siyasa ne kuna future, ba an ƙarya future da za a yi mana. An gaya muku cewa mu sai da siyasa za mu rayu. Allah ne yake riƙe da mu, yake sana'antar da mu. Sannan kuma na faɗa, shugabancin jam'iyyar APC za a zo shi sai mun shiga mun yi ka'in da na'in, mun yi ruwa da tsaki, domin duk wanda muka sani azzalimi ne ko maha'inci ko macuci ko mai karɓar kuɗin 'yan takara ko wanda yake tsiya da tsiya tsiya ne, wanda ya kasa tsiya a lokacin da za a nuna rashin arzikin, wallahi sai mun saukar da shi. Kuma ina wa masoya na albishir wanda suke mun fatan cewa ya kamata in nemi kujerar shugabanci a cikin kunshin jam'iyyar APC a jiha, to da ƙarfin ikon Allah zan nemi kujerar PRO. Idan shekara ake nema, zan ga shekaru na sun kai, in kwali ne sun kai, in gwagwarmaya ta ce ta kai, in kuma magana ce aka fafan ya Allah ba shekara 19 ta kai, in koya ne jagora na mai gida na Ahmad S Arwa yayi abin da ake na iya, na ji na gani, zan yi da ƙarfin ikon Ubangiji. A siyasa bana tsoro, bana shayi, ba dan takama ba, a'a, sai dan me? Saboda in kana da gaskiya ba shayin wanda zaka je.